Na biyu, akwai nuskan da suka ciccire ma waɗannan maganganun suka canza su gaba ɗaya. Ita ma to abin da nake so, shi Asadu Sunna da ya ce na ɓoye, ya yi screenshot na shafukan da shi ya karanta wanda ke da wannan bayanin da bangon littafin ya turo ma. Ni yanzu zan tura maka a WhatsApp na littafin da na karanta, sai ka sanya wa duniya a cikin shasha ɗin nan su karanta su ga in na ketar wani abu. Wannan bayanin da yake yi, yan izalar da suka wa littafin ta hakiki suke so su tsarkake Ibn Taymiyyah, su da suka yi yan lamba sai suka rubuta a ƙasa suke ƙoƙarin kare Ibn Taymiyyah. Amma shi dai asalin al-Imam Zahabi yadda na karanta nan a bakaken shi aka yi rubuta. To da yan izala suke ƙoƙarin canzawa.
Na'am, Shak Malam, kana magana?
Yanzu zan turo maka.
Eh, magana nake, ya kamata ya saurara.
Na'am.
To bari in tura malam, bari in tura malam Sarki Zaki wannan hoton shafin ka sanya wa mutane su karanta in na ɓoye wani abu.
A'a, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Shi nashin da ya ce akwai wani abu ya turo mu gani.
Ka gane, ka yi haƙuri.
Zan tura maka yanzu, ka sanya, Sarki Zaki.
To.
Ni ai yanzu ba magana ba ce ta kasa littafi. Yanzu ai masu masu saurare shine ne.
To ai an ce na ƙetare wani abu a littafi, tunda an ce na yi ƙarya na ƙetare wani abu, in kawo littafin duniya ta gani. Ai dan kaga mutane ba littafin a su, shi yasa kace na ƙetare. Bari in kawo shi su gani inda ketarewar.
A'a, to ai yanzu duniyar ilimi da take duniyar ilimi da take kusan gida ɗaya, yanzu a Google yanzu duk ɗalibin da ke son littafin yana yin bincike yanzu nan zai iya samun wannan littafin, ai ba matsala ba ne ai.
Kai ka kawo naka da ke da wancan rubutun. To a Google wannan littafin nuska daban-daban daban ta fi 10 da suka yi.
Ko matsala ne?
Ta fi 10 nuska daban-daban. Zan turo maka duk nuskokin, Sarki Zaki, ka ga yadda suke ƙoƙarin canza wannan gurin don su kare Ibn Taymiyyah. In yana so zan turo maka yanzu duk ka dora duniya ta gani.
Abin da nake cewa kafin
Shi ya turo nashi ne in tura nawa.
kafin a zo maganan canja turo littafi, ina so dan Allah a inda ka karanto ka ce wa ala taqdir ihzar al mar'a fil bahth ko wa in
Ba mar'a ba ne malam, ihzaril mira'a, ba ihzaril mar'a ba.
ihzar al mira'a fil bahth wa in kunta muhiqqan.
Ihzaril mira'a, ka gyara karatun dan yanzu Sarki Zaki.
Eh,
Na'am.
I'm sorry to say, kaga yanzu wannan kuskuren ya canza karatun, ya ce ihzaril mar'a fil bahasi, abin da fassara shi yake ka kiyayi mutum a bahasi.
a'a, abin da ya faru bana gani ne, akwai abin da ya kare, akwai abin da ya kare min ne.
Shi ko abin da malamin ya rubuta ihzaril mira'a fil bahasi, ka kiyayi jayayya bahasi.
Eh, ihzaril mira'a wannan ba komai ba ne.
Kaga yadda yake fannata karatu yana fasarawa ba daidai ba.
Kaga to dan Allah ina so ya koma baya kafin wannan, dan Allah ya karanto.
Ka dai yarda da gyaran da na maka tukunna, ba ihzaril mira'a ne ba ihzaril mar'a ba.
Na yadda, na gode, Allah ya saka da alheri. Ihzaril mira'a ne, na karɓi gyaran.
Masha Allah. Wai ya yadda, ya gode. Bismillah. Na'am.
Koma baya kafin wannan, a baya kafin wannan layin me ya ce?
Bismillah.
Kama kana min qaribin.
Yace wa ala akan wa ala kulli takdir.
To kafin wannan a baya me ya faɗa kaman da layi biyu?
Kaman da layi biyu. To sai ce wa bil amsi الشيخ محي الدين النووي وكما ترى اليوم عبد الله بن خليل. Iya nan ne layi biyu.
A'a,
Ba layi biyu kace muni.
wa kama a'a, cewa ne ka koma baya.
Ni ko in turo hoton shafin a gani dan a san layin biyu na karanta.
Wa kama tara yawma Sayyid Abdullahi bin Khalil.
To kai wai ka Malam Musa, wannan abin da yafi sauƙi, Sarki Zaki.
Eh,
Mutanen nan da ke bi mu ai ba jahilai ba ne, malamai ne. Ya turo shafin nashi ne in turo shafin nawa mana a gani.
A'a, ai littafin nan ma gabaki ɗaya shafi nawa ne?
Yanzu nan zaka tura fa kowa ya kalla.
Ɗaliban karatu suna iya neman littafin nan su gani.
Ka ɗau To wai littafin nan, Sarki Zaki, wai me illar a dora shi yanzu kowa ya gani, tunda dai malam yayi gardama?
Na'am.
Ai mutane ne ake, ni na ce abin da ya faɗa babu, shi ya ce abin da na faɗan nan na ƙetare.
Ni abin da nake so ka karanto,
To mu turo mana ya kowa ya gani.
ka karanto ne daga kama kana min qaribin al-Imam Abu Ishaq sahibu tanbih wa kama kana bil amsi Muhyiddin sahibu minhaj, sahibul minhaj.
Wallahi in ka yarda ka turo duniya ta gani ta karanta.
To daga nan ya kamata ka fara karantowa.
To ka gani, to ka gani, to ka gani, to ka gani, wannan yana daga cikin dassin da kuka wa littafin. A wannan nuskan tawa babu wannan. Kuma ina da nuska guda uku wanda duka babu wannan abin da ka karanta a ciki. Ka turo naka mu gani ba mai wannan rubutun mana mu gani.
To ni ma in nace ban yadda da naka nuskar ba, sai yaya?
Malam Sarki Zaki, nuska to shi yasa ya nace a turo mutane za su gani ai.
To shine ai
A turo, kai ka turo taka, ni in turo tawa, mutane sai su gani su yi alƙalanci. Wai me kake ji wa tsoro ne? Ko ka ɓoye wani abu?
me na jin tsoro? Me na jin tsoro? Kai dai ka riga me na jin tsoro?
Ko ka turo mana in tura. Ka turo in tura mana. Wal iyazu billahi, subhanallah. Malam, ka yarda mu tura a sanya mana. Sarki Zaki, wai akwai laifi cikin turo wanne?
Ah, muna jin ku, babu.
To ya yarda a turo mana.
Wannan ya bari sarki, idan an gama, idan an gama,
Ni nuska uku zan turo maka, duk babu wannan abin da faɗa a cikin nashi nuska.
Eh.
idan an gama karatun
Nuska uku zan turo maka.
Na'am.
zan turo shafukan ya turo.
To shikenan, Malam Munir, wan an gama karatu zai turo.
Ok, sai an gama.
Eh, in an gama.
Sarki Zaki, bari in tunatar da shi wani abu da muka taɓa yi a muƙabalar mu ta ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama ya taɓa min irin haka. Aka kawo maganan ya kazatu, na ce wani malami ya fassara ya kazatu da ma'anar shi, sai ce ai akwai shi a cikin littafin Ibn Asir na wannan na fi garibil hadis na Ibn al-Asir. Amma abun mamaki, a lokacin yayi zaton littafin ban da shi a hannuna. Sai na ce to ga littafin, bari in ɗau hoton shafin in turo, kuma sai ya ɓata, sai ce a ba haka. Saboda haka malamin nan ya saba yi wa mutane haka. Yau tun da mun zo tattaunawa, dole sai na fito da illolin da yake wa mutane in yana karatu. Akwai abubuwa da yake boyewa da yawa wanda baya so mutane su gani, kuma waɗanda suke sauraron shi ba ɗaliban ilimi ba ne majoritin su. To yau tun da ka shigo hannun mu, mu ɗaliban ilimi ne, ba za ka mana yadda kake musu ba. Ka ce akwai abu a wuri, kuma duniya ta nemi ka nuna ka gagara. Ni kuma yanzu ka ce wai a nuska ta babu, wai akwai na ƙetare, kai kuma ina neman takan ka kawo ka kasa. Ni kuma na yarda zan kawo ta, wai yanzu a kalla sai ka bari mutane sun tafi sun yi bacci har sun manta. Mu sanya yanzu mana me illar. So abin da kake waɗancan da suke binka ba malamai ba ne, mu ba za ka mana ba yanzu. Tun da ka shigo hannun mu, gaskiya da gaskiya za a yi rufa rufa ta wuce. Kar manta na taɓa maka raddi lacca mai sunan malami ko ɗan rufa rufa, saboda abin da kake kenan in kake banta da jahilai. Amma in ka zo hannun mu ba za mu yadda ba.
Shek, mu ya kuri mu sassauta.
A yi haƙuri sarki zaki, wannan dama ce yau ta samu, dole sai na yi wannan bayanin.
Eh. Eh, mu ya kuri shek, mu sassauta, mu sassauta saboda.
Saboda a ba kana ji sarki zaki, ai addini muke wa sarki zaki, addini fa muke wa.
Mu ya kuri. Na'am. Haka ne. Haka ne.
Yanzu kai ka yarda wani ya ɓoye wani ba addini a sassauta masa? Addini fa muke wa. So duk wanda ya ɓoye wani abu addini,
A ina maganan ba ta wurin addinin, wurin karatu dai kuna yi, amma ta wurin abin da zai taba shaksiya shi nake magana.
to ai shine
Mu ya haƙuri.
ni ban taɓa sai shi, ai ban ba a ko wani abu ba.
A'a, baka gane ba.
Amma dai na ce yana ɓoye wa mutane wani abu wanda yake ba haka yake ba, kuma wallahi haka nan ne sarki zaki.
Eh.
Abin da yake wa mutane kenan in ya zo karatu.
Na'am.
So yau tun da Allah ya sanya ga mu gashi, kuma tsoron irin wannan damar ce ta sanya sama da shekara guda ya gudu da haƙƙi na ya ki dawowa mu tattauna, saboda ai ya san ni ina da waɗannan ma'akhis din da yawa akan shi. So wannan abin shine nake so al'ummar musulmi, ni da Malam Musa, mu ji tsoron Allah kan mu siyasantar da addini, kan mu maida shi kamfanin mu na neman kuɗi. A'a, al'ummar nan da suke bin mu da gaske Allah suke so mu nuna musu. Da gaske zancen Allah suke jira su ji daga bakin mu da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kara wasu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu yi haƙuri dan Allah, mu aje ra'ayi kawai, mu bi alƙur'ani da sunnan manzon Allah, ba sunnar Ibnu Taymiyyah ba.
Sallallahu alaihi
Kawai a zo a fake da sunan sunna sunna, mu Ahlus sunnatin nabawiyya, mu muke bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka wannan abin ne ina roƙo dan Allah Malam Musa, dan Allah mu yi inkazin jama'an da suke mutaba'a mu da kai. Wasu suna bin ka, wasu suna bin mu. Yanzu gashi nan jama'a sai comment suke yi. Yanda ka san an zo filin siyasa kawai dan takarar wani, dan takarar wani. Mutane ba ma su damu da su ji gaskiyan da ake magana ba. Kar mu riƙa zuwa muna ɓoye abu bayan ni da kai mun san abin nan haka yake. Mu ɓoye shi kawai saboda a ce wai mun yi nasara akan mutanen da suke sauraron mu. Kar mu mai da addini haka, dan Allah, dan girman Allah, dan girman Allah.
Ai maganar da kake magana kake cewa wai a turo littafi.
Mu yi komai dan Allah.
Ai abin da nake cewa yanzu kaga kai ka ce nuska ne daban-daban ko? Sai kake cewa wai kuma kana tuhuman mu da mu muka cire. Eh? To yanzu kai nuskar da za ka yi
Na'am.
A kai ka tuhume ni da na cire, kai ka tuhume ni da na cire.
amfani da ita idan za ka ji kai a'a wallahi.
Sarki zaki, ba shi tuhumar da na cire ba?
To ai abin da nace ka karanto gurin. Da ka karanto sai ka ce ba haka gurin yake ba. To yanzu tun da ka faɗa da bakinka ka ce nuskar ba iri ɗaya ba ne. Idan ka turo irin naka nuskar da wata maɗaba'ar da komai, ni na turo nawa, sai ya zamanto kai baka yadda da nawa ba, ni ban yadda da naka ba. Kuma littafi ɗaya, waye zai hukunci?
Eh, akwai dalili. Ni zan turo nuska guda uku, a duka nuska uku babu irin wanda abin da ke cikin naka. Idan ko ya zama na an turo huɗu, uku sun zama iri ɗaya, ɗaya ya sha bamba, al'ummar duniya za su zaɓi wanda uku suka zama iri ɗaya. Sarki zaki, haka ne ko ba haka ba?
Ni ai littafin ma nake so in turo su kutun
To.
To ni ina da nuska guda uku kuma duk babu wannan abin da ka faɗa a ciki.
guda. Na me?
Na wannan ƙare-ƙaren da kace wai na cire, a nuskan guda uku da nake da shi babu wannan ƙarin da kace na cire. So da haka a naka ne aka wannan ƙare-ƙaren da kake faɗi.
Da Allah naka nuskan. Da Allah waye ta haƙiƙin sa?
Zan faɗa maka yanzu nan.
A waye ta haƙiƙin sa?
Akwai wadda Muhammad ibn Abdullahi Ahmad Abul Fadl al-Qunawi yayi ta'aliki, yayi ta hakiki. Akwai kuma wadda Muhammad ibn Nasir al-Ajami yayi ta hakiki tare da ta'aliki, wanda aka rubuta shi a Maktabatu Sahwa al-Islamiyya.
Yau wato wacce Muhammad bin Nasir ɗaya, to wacce Muhammad bin Nasir al-Ajami wanda maktabatu Sahwal Islamiyya suka buga, idan kana da wannan nuska ɗin To ka ɗauko Shafi na 37 ka turo.
Ina da ita. Na 37. To kuma zan haɗo da sauran nuskokin da nake da su waɗanda nake faɗa.
Eh, ka turo. A'a, yanzu wannan aikin da ka matsa cewa sai an turo, ni ba zan ma turo nawa ba. Kai naka nake so ka turo wa mutane.
Zan haɗo duka guda uku in turo.
Ɗaliban su karanta su gane cewa maganan waye.
Zan haɗo duka guda uku in turo.
Ka turo, turo naka.
Zan haɗo duka guda uku in turo.
Turo. A'a, ka turo wannan maktaban tunda ka ce kana da ita.
Masha. Eh?
Turo wannan maktaban ta yanke hukunci.
Ina nufin wannan ɗin zan kuma haɗo da sauran in turo gaba ɗaya.
Abin da yasa ka ga ban so mu tsaya jayayya akan maganar littafi ba. Na so ne ka tafi, idan kana da magana ta karatu da zaka, in an gama sai mu dawo kan maganar littafi, sai ta zama ita ce ta ƙarshe, sai a turo sai mu
Ok, ka ƙi kidan wannan magana, shikenan sarki zaki, mu wuce, malam ya kiya. Mu wuce ayu. Kawo wata. Kawo wata duk kake so, na gaya maka daga nan har gobe da safe a shirye nake.
A yanzu ba kai kake da ta'aliki ba.
Wallahi ka kawo duk abin da kake so mu tattauna, za mu tattauna yanzu.
Ka ce kai kake da ta'aliki cikin maganganun da na yi.
Bismillah.
Yanzu Malam Munir, a lokacin da kake bin karatu na kake min raddi na Alhadiyatul Hadi, dan Allah lokacin da na ɗauko maganan Profeso Makari na saka a nan wajen ina mai raddi da ya ɗauko wannan matsalar, tsakaninka da Allah a lokacin baka ji na ce a nan wajen Ibnu Taymiyya ya yi kuskure ba?
Bismillah. A'a, ba wani guri ba, yanzu ma a nan kawai ka ce Ibnu Taymiya ya kuskure, ya saba da abin da Qur'ani ya umarci manzon Allah.
A ina zuwa. A'a, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya.
Kar ka bani tarihi yanzu, ga wani laifi har yanzu sake gaya wa duniya cewa Ibnu Taymiya ya laifi a nan.
A'a, ba wannan ba, ba wannan ba. Tsakaninka da Allah a wancan lokacin da kake min raddi kake bi kalma da kalma, tsakaninka da Allah a wancan lokacin da na ɗauko maganan Profeso Makari na kunna a nan wajen, ban ce Profeso Makari maganarsa daidai ba ne, Shekul Islam bin Taimiyya ya kuskure, ko yana da tabbas?
To yanzu ka sake maimaita wa duniya yanzu a nan ka ce wannan maganar ta Ibnu Taymiya ta hakikan la ta alikan ɗin nan kuskure ne, faɗi mu ji.
Wannan maganar kuskure ce ni a fahimta ta.
To alhamdulillah, to tunda kuskure ce ka faɗi mutumin da ya zo ya saba wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga abin da Allah umarci annabi shi kuma ki da gangan, kuma sunan shi malamin addini, faɗi matsayin shi.
Sai me? Yawwa, to yanzu mu dawo kan maganar Shehu Ibrahim shi kuma.
Za mu ci gaba da a sai ka ai tunda muka fara sai ka ida, sai ka ida wannan.
Tsaya, ina zuwa. A'a, mu dawo kan maganar Shehu Ibrahim.
Mutumin da ya bar sunnar manzon, a'a, mutumin da ya ki bin abin da Allah umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, za mu ci gaba da rikon shi a matsayin malamin da za mu shi addini a hannun shi?
Shin da Allah barin tambaye ka, duk kowane malami da ya zo
Wallahi sai ka amsa mun wannan, wallahi sai ka amsa mun wannan.
kowane malami da ya karantar da addini ne, tsaya ka ji, tsaya ka ji, kowane wato sarki, kaga shi yasa bana son
Ai in ka bar wannan gabar, in ka bar wannan gabar to ka bar hadari.
To, shak ya haƙuri, to gaskiya ne, gaskiya ne, yana cikin ka'ida, gaskiya mu ya haƙuri.
mu zo muna jayayya. Abin da na fi so ne magana sai mu gama, ba jayayya za mu yi ba.
Eh, haka ne.
Saboda wannan magana ce da na taɓa yin ta a wani guri, ban jin tsoron in yi ta a nan wajen.
Bismillah, bismillah. Na'am.
Abin da kake so a ce Ibnu Taymiyya ya kuskure, eh yayi. Shin wannan kuskuren da yayi yana cire shi daga da'irar mutanen kirki a duniya? Ɗaya kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa. To in ko haka ne, da wannan mizanin kuskuren da kace za a cire shi a matsayin ba mutumin kirki ba, tambayar da zan maka, Dala Shehu Ibrahim ya taɓa saba sunna ko bai taɓa saba mata ba?
Eh wallahi. To ai kai tuni ka fidda shi Ibrahim daga da'irar mutanen sunna, tuni ka fidda shi.
A'a, tambaya nake yi, tambaya nake yi, kai ma ka bani amsa.
Ai to ai kai ka riga ka gama fidda shi wannan dalilin tun da ka kasa wa shi Ibrahim uzuri, ba yadda za mu wa Ibn Taymiyyah ka uzuri.
Ya taɓa yi ko bai taɓa yi? A'a, wannan tambaya nake yi, ya taɓa saɓawa sunnar annabi?
Dai har kace Ibn Taymiyyah ya kuskure, amma za
Ya taɓa saɓawa sunnar annabi ko bai taɓa ba?
sai dai ka kawo wani guri ka ce nan gurin saba wa sunna ne, amma wannan zato ne ai.
Tambaya nake yi, tambaya nake yi.
In na ce eh ko a'a, sai ka kawo guri kaza ka ce guri kaza ya saba wa sunna, sai mu duba mu ga ya saba wa sunna ko bai saba ba.
Yanzu kaga in ka ce eh, ni ina da itiqadi, ina da itiqadi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya zo ya karantar da addini yayi daidai kuma yayi kurakurai, kuma ni a fahimta ta wannan yana cikin kuskuren.
Masha Allah.
Ɗaya kenan. Tambayar da nake yi, Shehu Ibrahim Inyass yayi kurakurai?
Sai yanzu misali ai abin da ya faru nan kuskure, a wannan amsar sai na bayani.
A'a, baka ban amsa ba. Ina zuwa, ina zuwa.
Nan kuskuren Ibn Taymiyyah na kawo ƙararrar duniya ta sa kaji, kuma kai ka tabbatar.
Mu ɗauka cewa saba ma Allah ne. Shehu Ibrahim ya taɓa saba ma Allah ko bai taɓa saba ma Allah ba?
To bar jira in baka amsa. Yanda na faɗi laifin Ibn Taymiyyah, sarki zaki,
A'a, baka ban amsa ba, eh ko a'a.
Na'am.
sarki zaki, ai laifin Ibn Taymiyyah na karanta, kuma shi ma malam ya yarda laifin ne a nan.
Na'am.
Shi ma sai kawo min na Shehu Ibrahim ya ce kamar yadda kai ma muka kama Shehu Ibrahim a wuri kaza yayi laifi, sai mu auna laifin ne ko ba laifin ba. In laifin ne kaga amsa ta fito. Ka bani mahalli.
Yanzu
Okay, wato ya karanto maka inda Shehu Ibrahim yayi laifin.
Ya karanto inda Shehu Ibrahim ya saba wa Allah ko inda Shehu Ibrahim ya saba wa sunna, sai mu zube shi a faifai mu ga eh wannan abin saba wa sunna. Ya nan dai ga inda muka Ibn Taymiyyah ya saba wa Allah karara.
Kuma Malam Musa ya yarda saban Allah ne, kuma kaucewa sunna ne. To sai kawo mana irin na Shehu Ibrahim. Ni na kawo na Ibn Taymiyyah, na yadda haƙi da wannan.
A in dai wannan saɓon kake magana ne da ma'anar, in dai da ma'anar saɓon Allah ne, duk duniya tun daga kan sahabbai ba wanda bai wannan.
Ko malam ya amsa cewa wannan saban Allah ne, kuskure.
Tun daga kan sahabbai. Sannan kakka manta, ni na sani kai ka sani, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
To idan haka ne, to idan haka ne,
Bismillah, bismillah. Na'am.
Ni na sani kai ka sani da nassin Qur'ani. Waɗanda kuka ce sun fi kowa daraja sahabbai, Allah ya kalle su ya ce wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Idan mutum ya yi mujarradin sabo, wannan saɓan shikenan ya mayar da shi ba mutumin kirki ba.
Haka yake.
Yanzu tambayar da nake yi, ka yadda Shehu Ibrahim yana kuskure ko bai yi?
Tambaya ta kai. A to tun da kai yanzu ka yarda har sahabbai ma suna kuskure, shi ma yana yi. To amma abin da nake so, me yasa sauran masu kuskure kuke musu uzuri amma su Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani ba kwa musu uzuri?
To shikenan, to yanzu mu dawo kan maudu'in da muke magana.
Me yasa? Ni shine tambaya.
Mu dawo kan maudu'in da muke magana.
Kai ka yarda ai har sahabbai suna kuskure.
Wa'ancan baitukan da aka faɗa, wa'ancan baitukan da aka faɗa cewa qad kussani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi.
Aya sarki zaki, kaji ya gudu daga nan ko? Kaji ya gudu daga nan, bai ba da amsa ba.
Mu dawo wa'annan maganganun janibin Allah, kana ganin shi ma
Sarki zaki, kana riƙe da guraren da ake buɗe baya ba da amsa, kana
Ya she ya.
Shehu Ibrahim daidai ne?
dai riƙe ko? Ai mutane masu sauraron mu suna ji suna
Eh, muna riƙe, muna riƙe, muna riƙe, shehi, muna riƙe.
wucewa da an zo gangara sai malam ya sa signal, sai an kusa isa sai malam ya sa signal ya kauce. Kana dai gane mana guraren nan ko point ne?
Ba maganar signal ba ne.
Ai gaskiya ake nema yanzu.
Ai mu ka san bambancin mu da ku. Mun riga muna da itikadin cewa ba wani malami da ba mu yadda.